Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwar ku a cikin shirinmu na Madubin Al'umma, wanda ni Ibrahim Idris nake gabatarwa a kowane lokaci. Shirin Madubin Al'umma shiri ne wanda yake nazari a koda yaushe akan al'amuran da ke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, tattaunawa da kuma samar da mafita ga al'umma. A yau shirin zai tattauna ne akan mahimmancin ƙwazo, juriya da kuma jajircewa ga matasa domin cimma burikansu na rayuwa. Kuma za mu tattauna da akan wannan maudu'i ne tare da Malam Yusuf Umar Usman, wanda manajan shirye-shirye ne a Ideas and Data Global Academy, sannan kuma mutum ne mai ra'ayi da kuma rajin tabbatar da ƙudurin cimma muradin ƙarni, wato Sustainable Development Goals. Domin jin yadda tattaunawa za ta kasance, sai ku kasance da mu a cikin shirinmu na yau. Yawa Malam Yusuf Umar Usman, muna maka barka da shigowa shirinmu na Madubin Al'umma.
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Kamar yadda ka ji a shimfiɗar shirin, yau shirin zai tattauna ne akan mahimmancin ƙwazo, juriya da kuma jajircewa ga matasa domin cimma nasara a rayuwa. Kamar yadda abubuwa suka nuna cewa kuna gwagwarmaya ne domin ci gaban matasa da kawo sauyi mai ɗorewa. To, a wannan lokaci da kuka ɗauka kuna wannan, me kuka fahimta da matashi?
To, ka san idan aka ce matashi ya kasu kashi-kashi. Idan muka diba yanayin kundin tsarin mulki na Najeriya da ma kundin tsarin mulki na duniya na UNESCO kenan, akwai yanayin yadda suka kasa matasa. A Najeriya in aka ce matashi, to ana maganar wanda yake daga shekaru 35 abin da ya ƙasa. Amma kuma a tsari na United Nations in aka ce matashi, to ana nufin mutum wanda shekarun shi suke daga shekara 29 abin da ya ƙasa. To amma dai duka waɗannan wasu alƙalumma ne waɗanda duk inda aka ce matashi suke nuna muhimmancinsu wajen ganin cewa su ne za su iya shiga gaba domin jagorantar yanayin ci gaban al'ummar da suke a cikinta.
To, a cikin zamantakewar mu ta al'umma akwai ɓangarori daban-daban, ɓangaren ilimi, ɓangaren tattalin arziki, kasuwanci da sauransu. Kowane matashi ba za a rasa wata ɗawainiya wadda tashi ce ta karan kanshi ko iyayen shi ko kuma ta al'umma da take bisa wuyan shi. Waɗanne ɗawainiyoyi ne kuke gani suka rataya a bisa wuyan matasa?
To, kamar yadda ka faɗa, ita ko kuma zan ma iya ɗaukar ka in kai ka a farfajiyar muradun ƙarni, abin da ake cewa da turanci Sustainable Development Goals, waɗanda mun sani a da daga farko an yi Millennium Development Goals, wanda su ne baccin shekaru 15 nasu sun ƙare, aka shiga cikin wasu shekarun yadda za a ga cewa an yi waɗan ɗawainiya akan abin da a ƙasashe masu tasowa ko kuma developing countries ko kuma underdeveloped nation a gaya za a inganta rayuwarsu. To shine aka kawo wannan Sustainable Development Goals ɗin. Kuma idan muka diba su waɗannan ƙudurori, ƙudurori ne guda 17. Abu na muhimmancin ilimi na ciki, yadda za a kau da yunwa, yadda za a kau da talauci, yadda za a kau da abin da ya shafi gurɓatar muhalli, climate kenan, yadda za a samar da har tsirrai da kuma dabbobi masu rayuwa a cikin ƙasa. So idan ka diba su waɗannan ƙudurori guda 17, duka suna nan, su ne dai ake rayuwa a kansu. Duk wata ƙasa da za su ci gaba sai ta tsaya ta dubi waɗannan abubuwan ta gina su. To matasanmu kuma ba za mu iya cewa mutum ɗaya ko group, ma'ana haɗakan matasa, za su iya magance matsalolin da al'umma suke fuskanta a lokaci guda ba. Sai dai abin da za su iya yi shine a kowane matashi kuma kowane ɓangaren matasa su ga wanne matsala ne ya fi shafuwa al'ummansu wanda za su iya magancewa. Idan muka ɗauki yanzu daidai yanayin da ake ciki, sai ka ga cewa okay, a unguwarku ko a ƙaramar hukumar ko a jihar abinda akwai matsala ta yunwa, akwai matsala ta ilimi, akwai matsala ta talauci, akwai matsala ta climate. Amma sai ka ga Sai ka ga cewa kai a bisa ga ilimin da kake da shi da kuma capacity ɗinka, ma'ana ƙwarewarka, da kuma ƙila ma mutanen da ka sani, al'umma na cikin gida da waje, kai abin da zaka iya yi, zaka iya abin da ya shafi ilimi ne. To kana iya zuwa ka fara movement, ka samu matasa waɗanda kaga cewa suna da tunani irin naka, su zo a yi haɗaka, ku ga cewa ya za ku magance matsalar da ta shafi ilimi. Wancan kuma group ɗin na matasa, su kuma za su ga cewa abin da za su iya abu ne wanda ya shafi muhalli, climate. Su ma sai su je sai su tunkari wannan matsalai. Waɗansu kuma sai su ga cewa a su matsalar su abin da ya shafi lafiya ne, ƙila saboda sun yi karatun lafiya, ƙila saboda suna da ilimi da kuma access na yadda za su kawo ingantaccen lafiya, musamman a irin wannan lokacin wanda in ka je asibiti, ka je chemist yadda za ka ga mutane na tururuwa, ana rashin lafiya, ƙila saboda zazzaɓin cizon sauro da sauransu. Ko da yau ƙila kawai faɗakarwa ne za ka zo ka tara mutane a cikin unguwa, ka faɗakar da su akan irin ruwan da ya kamata su sha, abincin da ya kamata, irin yadda ya kamata su yi mu'amala idan ƙila an yi bayan gida a wanke da sauransu. Duk abu ne wanda zai kare lafiyar mutane. So matsalolin suna da yawa, amma ɓangarorin da matasa za su ba da muhimmanci, kowane ɓangare ne ya kamata matasa su ba muhimmanci wajen ganin cewa sun magance kuma sun kawo gyara. Kamar yadda na faɗa, abu ne wanda ba za su iya ɗauka kai ka cokan ka ce kai kaɗai za ka iya wannan da wannan da wannan ba. Idan dambu ya yawa, an ce baya jin mai. To sai ka ɗauki wanda za ka iya, sai ka yi aiki a kan shi.
To idan misali in muka duba ɓangaren ilimi ko ɓangaren kula da lafiya da sauransu haka, waɗanne abubuwa ne kuke gani ya kamata matasa su fara takawa kafin su kai ga wannan matsayi na taimakon al'umma? Kada saboda misali kamar yadda kuka faɗi cewa idan dambu ya yi yawa baya jin mai. In an ɗauki ɓangaren lafiya, waɗanne matakai ne ya kamata a bi har a cimma abin da ake so? Idan misali an ɗauki ɓangaren sauyin yanayi da sauransu haka, daga wani mataki ya kamata a fara shi abin da mutum zai yi wanda zai taimaka ma al'ummar shi har ya zuwa ga ya cimma abin da yake buƙata?
To a nan abin da zan ce kafin ma in responding ko in ansa tambayar ka, akwai wani abu wanda kullum muke faɗakar da matasa. Matashi zai taso, musamman irin wanda muka yi aluta, irin aka yi aluta ta makaranta. So in aka taso za ka ga saboda irin passion ɗin nan da ƙudurin a ga an taimaki al'umma, sai mutum ya zo ƙila yana gama makaranta sai ya ce zai buɗe foundation ko zai buɗe wani movement wanda zai taimaka wa mutane. Kuma a daidai wannan lokacin shi kanshi matashin taimako yake buƙata, domin ba za ka iya taimakon wani ba har sai kai kana da abin da za ka taimaka. To sai ya kasance mutum yana so ya taka rawa wurin abin da ya shafi ilimi ko muhalli ko rashin lafiya ko ma menene, amma sai ya kasance sai mutum ya zo ya buɗe ƙila charity foundation, ya sa mata ƙila sunan shi ko wani abu, ko kuma ya ce zai fara empowerment na matasa maza da mata. Amma sai ya kasance daga lokacin da ya fara, kuɗin da zai samu na yama ƙila organization ɗin ko foundation ɗin rijista, shi kan shi sai ya je ya nema. Sai daga lokacin sai a fara bin 'yan siyasa, sai a fara rubuta takarda ana kai mutane. Ya kasance ƙuduri ne mai kyau na a taimaki al'umma, amma foundation ɗin da aka yi na a fara taimakon bai da kyau. To sai ya kasance ko da ka fara da zuciya mai kyau, ka je wurin ɗan siyasa ko 'yan kasuwa kana neman taimako, wasu ba za su yi ba, musamman yanayin da ake ci, saboda wasu matasan already sun irin ɓata sunan sauran 'yan uwansu matasa na wanda za a je ƙila a ba su, ƙila ba za su yi amfani da kuɗin yadda ya kamata ba. Wasu kuma za ka ga cewa idan an ba su ma kuɗin, mamadin su yi abin da ake so su yi based on ƙila proposal ko ƙudurin da suka kai, to ba shi za su yi ba.
Sai su karkatar da
So abin da ke akwai, matasa ya kamata su gane, kawo sauyi da ake a cikin al'umma ba dole sai kana da kuɗi ba. Kamar mu yanzu, mostly abin da muke, matasa ne muke identifying mu ga wani area ne ke akwai gap, kamar yadda ka faɗa, ƙila ilimin ne ko rashin lafiya ko climate. Sai mu ga ya za mu ba mu da kuɗin da za mu tara matasa mu ɗauki kuɗi mu ba kowa. Ko empowerment da ake na kasuwanci da sauransu, ba kuɗi ake ɗauka ana badawa ba, sai dai mu tara matasa a wayar musu da kai, abin da ke awareness. Saboda wani matashin ko da shekara nawa ya cikin duhu na rashin kasuwanci ko na rashin ilimi, Abin da yake buƙata domin ya ga gaban shi ba kuɗi ba ne. A'a, magana ce da hikimar zance da a nuna mai cewa fa yana da ƙarfin tunani, yana da ƙarfin nazarin da zai buɗe zuciyar shi, ya buɗe ƙwaƙwalwar shi, ya ga cewa okay, zan iya yin wannan.
Ga yadda zai taimaki kanshi ba.
To yau zai taimaki kanshi ya taimaki al'umma. To matasan mu su gane cewa idan ka taso, ba maganar buɗe foundation ba ne, ba maganar kana so kai empowering wani ba ne. Kowa na da ƙudurin empowerment. Amma idan baka da hali, ƙarfin tattalin arziki wanda za ka ɗauki kuɗi yau ka ba wani jari, yau ka koya ma wani sana'a, kuma baka ji komi ba, ƙila za ka iya ɗaukar so goman kuɗin nan ka yi irin wannan baka ji komi ba. To fa lillahi alhamdu kana iyawa. Amma daga lokacin da kai kanka empowerment ɗin kake buƙata, to ba za ka iya empowering wani ba. So matasa na farko sai sun sa haƙuri, sun yi haƙuri da yanayin da suka tsinci kansu, sun kuma kai zuciya nesa, sannan su rufe idanuwansu da kunnuwansu daga 'yan siyasa. Domin akwai wani abu da 'yan siyasar mu suke da shi. Duk lokacin da suka ga matashi ya taso mai kuzari, mai nazari, mai tunani, mai hangen nesa, mai hoɓɓasa, wanda yake da tunani da irin ideas na kawo canji da sauyi cikin al'umma, sai su yi ma wayan jawo ka kusa da su.
Mai kyau.
In suka jawo ka kusa da su, za su fara ɗan nuna ma ai lafiya lau, abin da za ka yi ma za su yi. Daga nan sai su saye ka. Duk abin da ma za ka yi sai ya kasance ƙarƙashin sunansu za ka yi shi. So daga baya ya kasance kai baka da wani identity, kamar su kake ma aiki. To ya kasance matasa mun sa wannan haƙurin. Idan muka taso muka girma, ko kuma kana da ƙudurin kamar ƙila kana son kai abin da ya shafi kiwon lafiya. Idan kana da wannan zummar, sai ka tsaya ka ga a daidai lokacin a wannan unguwar taku ko community ɗin, in local government ce ko jiha, su wane ne matasa ko ƙungiya wadda take irin abin da kake so ka yi. Idan ka gani kuma ga cewa suna da open door na abin da muke cewa partnership, sai ka je masu cewa okay, kai kana da ƙuduri na kaza, kuma abin da kake so gashi gashi, kuma ka ga cewa tunaninka yayi daidai da tunanin abin da suke. To idan ba damuwa kana so kai volunteering, kar ka nuna ma wai su ɗauke ka aiki ko na ba, kawai kana so kai volunteering su baka dama na ka zo duk abin da ake yi kai ma ka riƙa ba da gudunmawa kana yi. To irin wannan ne idan ka shiga yau da gobe ana yi ana yi, sai ya kasance za a kai fagen da na farko dai za ka samu experience ɗin, na biyu za ka samu network, ma'ana contact na mutane waɗanda suke manya na ciki da waje, waɗanda dalilin wancan volunteering ɗin da kai ko kuma aikin sa kai ɗin da kai ka san su suka san ka. Daga nan ma idan har kuɗin ne wanda za ka iya samu, saboda ai ta wannan aikin sa kai ɗin ne za ka fahimci okay, me ake buƙata a buɗe organization ko foundation, me ake buƙata a yi abin da ake ce ma proposal writing, ƙuduri wanda za ka iya kai ma gwamnati ko ka kai ma wani ya baka kuɗi ka je ka yi implementation, kai solving wani problem. So wannan su ne abubuwan da matasa ya kamata su fara fahimta kafin su yi tunanin shiga cikin abin da ya shafi aikin taimakon al'umma.
To, na raji na buri na cimma muradin ƙarni. Sannan kuma kana daga cikin masu wayar da mutane kai kan cimma waɗannan burika. Ta yaya wannan tafiyar ta fara haka kai inda kake yanzu?
Zan iya cewa gaskiya tafiyar nan ta fara tun shekarar 2016 lokacin da na shiga jami'a. Saboda na gama karatuna na aikin malanta NCE kenan tun 2010. To da na gama sai na fara aikin gwamnati. So duk ina shekara 5 ina aikin gwamnati, sai da 2015 sai na shiga jami'a. To da na shiga jami'a akwai wani organization wanda na tarar na ana ce mashi Enactus. Full meaning ɗin Entrepreneurial Action for Us. Abin da yake nufi kenan. Kamar ƙungiya ce ta ɗalibai, amma international ƙungiya ce, kuma akwai ta a wasu jami'o'i na Najeriya ba ko ina ba. Kamar a jihar Katsina ina ga a jami'ar tarayya ta Dutsin-Ma kawai ke akwai inda ne. So ƙungiya ce wadda ɗalibai suke haɗuwa su diba ƙila a cikin makaranta ko a cikin community, ƙaramar hukuma inda makarantar take, wani irin abu ne yake damuwar mutane wanda su kuma za su yi amfani da training ɗin da suke da shi ɗaliban su ga sun kawo solution. So a lokacin mu a jami'ar da muke da wannan ƙungiya he muka ga cewa matsalar da aka fi fuskanta wadda dai ita ke damun mutane ishe shine matsala ta yanayin yadda almajirai ke gararan ba a titi. So a daidai lokacin Sai muka ce, "Okay, za mu mai da hankali akan inganta rayuwar almajirai." So sai muka ɗauki wani project muna ce mai Hope for Almajiri, wanda muka yi identify makarantu guda biyar a cikin garin Dutsin-Ma. Kowace makaranta almajirai suka ba mu almajirai 20, wanda aka je aka fara koyar da su. 20 muka koyar da su yadda ake takalma, 20 yadda ake ɗinkin hula, 20 yadda ake a ɗinki wannan da sauransu. Wanda da muka gama, su can organization ɗin wanda suke da office ɗinsu a San Siro a United States, har aka yi launching, aka zo aka kawo abubuwan da aka ba wasu daga cikin almajiran nan. In fact, a lokacin ma da nake wannan, ni ban san wani abu na SDG da nake addressing ba. Kawai dai na san ina ƙudurin ganin an inganta rayuwar almajirai ne. So a lokacin da na gama makaranta, duk muna wannan project ɗin, sai na tafi Abuja zan yi bautar ƙasa. So a lokacin da ina bautar ƙasa, sai na haɗu da wani bawan Allah, Muhammad Kiyana. Ya haɗu da ni a Facebook, sai muka fara communication. So a daidai lokacin shi kuma yana abin da ya shafi almajiri ne shi ma. To ya ga abin da muka yi a baya na abin da ya shafi almajiri, ya ce, "To mu da Allah yanzu mu kama a yi wannan aikin." So lokacin da na shiga ana aikin ne, sai na lura, okay, so abin da ma muke addressing abu ne wanda ya shafi su muradin karni na Sustainable Development Goals, kuma ga wasu goals specifically waɗanda su ne muke addressing: quality education, tunda abu ne wanda ya shafi ilimi, hunger, poverty, health, tunda za ka ga almajiri yau gashi ya taso, ƙila yanayin jikin shi, ko kuma yau kawai kana iya tafiya ka ga almajiri bakin titi ya kwanta, bai lafiya, bai da wani abu. So a lokacin na fahimci, okay, ashe muradin karni muke ma addressing. To lokacin kuma sai na ƙara buɗe ƙwaƙwalwa da kuma a zuciyata wajen koyan su kansu waɗannan Sustainable Development Goals ɗin sosai. Na fahimci yaushe ma aka kawo su baccin shuɗewar MDGs, kuma kowanne a muradi menene ake so a cimmawa a gare shi. To a lokacin tafiyar ta fara har dai yanzu lokacin nan da muke ciki.
To kun tallafa wa matasa kimanin 9,000 ƙarƙashin shi wannan cimma muradun ƙarni da koyar da su magana gaban jama'a da kuma wayar da kan al'umma. A ta yaya kuka cimma wannan nasara haka?
To, gaskiya abin da zan ce ma wanda muke musamman a organization ɗinmu na Ideas and Data, in za ka lura ina tare da tambarin. So duk yawanci abin da muke, za ka ga mu gaskiya ya sha bamban da irin wanda sauran ƙungiyoyi suke yi ko kuma gwamnati. Domin ba wai kawai mu maganar ƙila yawa muke ba, maganar inganci muke, ma'ana ba quantity ba, quality. So duk lokacin da muka fahimci akwai ɓaraka ta al'umma wadda muke so mu ga cewa mun kulle wannan ɓarakai, so muna sa abin ya zama ga al'umma baki ɗaya, ba wai ga abokai ko 'yan uwa ba, saboda mun san juna, in kira ka in ce ku zo a yi training kaza, ku zo a yi kaza. A'a, duk matsalar da muka gani za mu tsaya mu tattauna, mu ce, "Okay, to ya za a yi?" A ce, "Okay, to a zo a yi a taron ƙara ma juna sani ko capacity building ko workshop." So sai mu zanna, sai mu hiddo form, sai mu sa al'umma su gani, duk wani kila social media group a ina ne za a sanya. Ko da mutum 15 za a yi ma wannan training ɗin, sai mun fidda shi. Kuma ko da mutum 1,000 za su yi applying, daga ƙarshe dai za mu tsaya mu diba mu ga based on application da aka yi, su waye suka cancanta su zo. Akwai tambayoyi da muke sawa wanda yanayin yadda aka ansa tambayoyin za mu gane cewa, okay, wannan na buƙatar ya zo, kowa na bai buƙata. To a haka muka riƙa yin irin waɗannan horo ga matasa. Kuma abin da ya sa har muka yi wannan nambobi da yawa, ba mu yi restricting kanmu kawai a jihar Katsina ba. Idan muka diba, muna da neighboring state, ma'ana jihohin da ke maƙwabtaka da Katsina, waɗanda ko mun ki ko mun so, idan suka ci gaba, Katsina za ta ci gaba. Idan Katsina ta ci gaba, waɗannan sauran jihohin ba su ci gaba ba, za a dankwahe ne. To sai kasance badda Katsina da muke yi, sai kasance mun shiga Kano. Kuma in fact zan iya ce ma za a yi kankan akan irin horon da muka yi tsakanin matasan Katsina da Kano. Kusan last year har sai da Kano ta fi Katsina akan shigar da muke muna yin training. Sai daga baya baya ne ma muka ɗan ƙara ba da ƙarfi ga Katsina. Jihohi irin su Kaduna, irin su Zamfara, irin su Kaduna, duka satin da ya wuce ma muka je Jigawa, inda muka yi matasa horo akan abin da ya shafi wani abin da muke ce ma Green Rising, na yadda mutum zai je ya ɗauko robobi da kwalabe wanda zai tsaftace muhalli. Mu kuma in ya kawo za mu saya, mu ko in muka saya, abin da za mu yi da su, A je a yi molding ɗinsu, a ma maida su irin abin nan da ake gani, tiles ɗin nan. So wannan shine abin da muke yi. Kuma gaskiya tun lokacin da muka fara, za ka ga mu yi mutum 40, mu yi mutum 50, mutum 200, mutum 150. To daga dai shekarar 2022 zuwa yanzu shine muka yi wannan, wanda yanzu na san sun fi wannan 9,000.
To, cikin ilimi da kuka samu a irin wannan tafiyar, me kuke gani, wani irin tallafi ne kuke ganin matasa suna buƙata, matasan a Katsina da kuma sauran jihohin da ke kusa da Katsina, tunda shi ayyukan ku ya shafi Katsina ne da maƙotanta, don a yau gudu tare a tsira tare? Wani irin tallafi ne kuke ganin suna buƙata matasa?
Tallafin da matashin Katsina da kuma sauran jihohi na da ke maƙwabtaka da mu suke buƙata, irin tallafin ilimin wayar da kai. Domin idan yau ma kuɗi ka ɗauka ka ba mutum, amma baka ba shi ilimin yadda zai tafiyar da kuɗin nan ba, za su ƙare. Idan yau shago ka buɗe wa mutum, ka taska shi tankam da kaya, baka ba shi ilimin tafiyar da kasuwancin shagon nan ba, shagon nan zai ƙare. Idan yau matashi ka ɗauko ka ba mata, ka ba gida, ka sa mai komi ciki, bai da ilimi na zamantakewa aure, to kana ji kana gani auren nan zai zo ya ruguje. To abin da matasan ke buƙata a yanzu shine ilimi na wayar da kai a kuma kowane ɓangare na rayuwa: ɓangaren aure, ɓangaren zamantakewa, ɓangaren sana'a, ɓangaren komi da ka sani. So idan aka samu ilimin, ilimin zai buɗe masa kai, wanda buɗewar kansu da kansu za su iya ma zuwa su nemi auren, su samu gidan, su samu shagon, su sa kayan kasuwancin, su nemi kuɗin, su fara business da kansu.
Kuma su riƙe shi da muhimmanci.
Kuma su riƙe shi da muhimmanci.
To, waɗanne nasarori ne kuke ganin kun cimma daga lokacin da kuka fara zuwa yanzu?
To, gaskiya nasarori, wani lokaci ina tare jiya da daddare ina tare da Dr. Mustapha Shehu, sai nake magana na cewa to ni ina tunanin ko yanzu muka tsaya dai haka, to mun cimma nasarori. Musamman in muka yi diba da yanzu akwai matasa wanda a jihohin Zamfara, Katsina, Kano, Jigawa, waɗanda gaskiyan magana wallahi in na zanna ina ganin irin activities ɗin da suke a jihohinsu, so sai in ji daɗi. Because matasa ne waɗanda lokacin da muka fara, daga cikinsu wani ma bai san wane ne shi ba, wani bai san yaya ake abu kaza da kaza ba. Amma yanzu su ne matasan da wani lokaci dai muga invitation, sun turo mu invitation cewa za su yi organizing taro kaza, ƙila gwamnan su ko wani commissioner za su zo wurin taron nan. Mu kawai suna buƙatar mu mu je ma as a participant, ko kuma mu je mu ma mu ƙila kamar mu zama speakers ko mu speech. To wannan abin alfahari ne wanda dama shi ne muke buƙatan ya kasance matasan su fahimci cewa abin da muke zuwa ko muke kiran su mu masu, su ma za su iya yin da kanta. Kuma babban nasara, kamar yadda ka faɗi ɗazu, shine kullum in muka yi taro muna gaya matasa cewa taro na gaba ba mu son mu ga cewa mu ne za mu zo mu ta tsaya gaban mutane muna magana. Hannuna har ya gaji da riƙe last mic. In fact, na gaji da tsayuwa gaban mutane in ta magana. Ko Jigawa da muka je satin da ya wuce, wallahi ban je ba saboda kawai ina so in huta, saboda an je, an je, an je. So sai ya kasance yanzu an horar da matasa waɗanda yanzu in za a yi taro, ba wai a arewa ko kudu ko ma wata ƙasar ba, akwai matasa waɗanda alhamdulillah, maza da mata, za a iya turawa kuma za su je su yi abin da ya kamata. To ko wannan ne ina tunanin alhamdulillah an samu nasarar da ya kamata.
To, masha Allah. So bayan nasarori, na san ba za a rasa ƙalubale ba yau da gobe haka. Wani irin ƙalubale kuka fuskanta?
To, ƙalubale shi kullum ana samu. Babban ƙalubalen da muke fuskanta, ka san kullum idan an yi taro, musamman taro ƙila wanda za a je a haɗu da manyan gwamnati ko manyan 'yan kasuwa, ko kuma kullum mutum ya ga, tunda mu abin da muke dole ne in ka yi taro za ka yi publishing a social media handles, saboda shine promotion ɗin, shine branding ɗin naka. So mutane sai su riƙa ganin ai wane kawai kuɗi ke gare shi, ai wane kullum bisa podium ya riƙe loudspeaker, ai wane a yau ya yi taro hada gwamna kaza da kwamishina kaza da waye, so ai kuɗi ke gare. So mutane sai su riƙa yi ma kallon kuɗi ke gare ka, while ba wai kuɗi ke gare ka ba, abin da kake da shi network, kuma an ce your network is your net worth. So ba kuɗin ke akwai ba, amma akwai wannan visibility ɗin da kuma yanayin ƙila manyan 'yan kasuwa ko gwamnati ta san ka, duk lokacin da ka nemi ka je ko a zo, za a zo. So amma mutane su da ma kallon kana da wannan, har ka ga ƙila wani lokaci DM ɗinka na ɗan cika da request na mutane, duk da cewa wani lokaci in kana da halin za ka yi, amma akwai lokacin da dole ne kai ma kana da limit.
Saboda ba Dangote ba ne ba ko Alhaji Dahiru Barau.
So me shawarar ka ga matasa?
So shawara ta ga matasa a daidai wannan lokaci, musamman da muke ciki, wanda a economy ba wai na Najeriya ba, na duniya gaba ɗayan shi ya zama abin da ya zama, sai dai mu mun yi jin mun yi an gashi ake cewa. So matasa dole a mu yi haƙuri, mu kai zuciya nesa, domin idan ba mu yi haƙuri muka yi kai zuciya nesa ba, shine za ka ga an fara 'yan shaye-shaye, an fara ɗauke-ɗauke, ana taɓa abu wanda ba na mutane ba. So in muka yi wannan haƙurin, muka kai zuciya nesa, sai mu ga cewa mun inganta kuma a neman mu. In na ce nema, ba wai na kuɗi ba, nema ma na ilimi, nema na bunƙasa capacity. Duk inda ƙila yau za ka ga ana wani taro a cikin gari ko unguwa, in dai musamman wanda irin wanda muke ma, wanda za ka ga dama ba kuɗi za ka biya ka je ba. To in dai mutum yana da wannan halin, ya je ya zanna ya saurari abin da ake so a yi. Sannan ya kasance muna networking kullum in mun je irin wannan taron. Abin da nake faɗi matasa, kar ka je taro ka zanna kusa da wanda ka sani, ko kuma kun zo da aboki daga unguwa ɗaya wuri ɗaya kuma ku zanna wuri ɗaya. In ka je ka samu wuri ka zanna wanda kusa da wanda baka sani ba ko wanda baka sani ba, ku fara communicating. Ba za ka iya sanin waye ka zanna kusa da shi ba. Yana iya kasancewa wani matashi ne wanda yana da wani idea ko passion wanda kila through conversation ɗinku za ga cewa Okay, za ma ku iya yin wani abu tare.
Za ku fahimci haka.
Amma in ka ji tare da wanda ka sani already, to haka za ku je ku tashi, in ba kai wasa ba, kila abin da aka faɗa saboda yawa ba za ka iya ma fahimtar me aka yi ba. Amma ko da wannan mutumin da ka zanna kusa da shi aka ce kun bunƙasa wata alaƙa, to za ka ga cewa ita za ka samu wani riba a rayuwa.
To Malam Yusuf, akwai dai abubuwa da yawa da muka so mu tattauna, amma dai lokaci ba zai ba mu dama ba. Amma dai kafin mu rufe shirin, wane kira ke gare ka ga iyaye, ga al'umma da kuma shugabanni waɗanda su ne za su mara wa matasa baya don ganin sun cimma waɗannan buƙatu na rayuwa?
To ni dai kiran da zan yi na farko ga iyaye ne. Abin da muka lura da shi yanzu, akwai trend, kowane gida in aka taso sai ka ga kawai abin da ake so da yaro ya gama secondary school, kawai da ya yi ƙoƙari yaro ya tai university. So iyaye su fahimci cewa ba kowa ne calling ɗin shi yake a university ba. Idan muka diba, akwai makarantu badda na lafiya, akwai polytechnics, wanda yanzu idan ka diba kamar Hassan Usman Katsina Polytechnic, makaranta ce wadda karatu karatun da za a yi mostly ana align ɗin shi da abin da ke practical. Idan mutum ya yi ND a electric, to za a ga zai iya abin a aikace. Idan mutum ya yi diploma a architecture, zai iya zana gida tun daga foundation har a gama shi. So iyaye su fahimci cewa idan yaro ya gama secondary school, a duba tun yaron na tasowa menene ya fi ƙwarewa a kan shi. Idan musamman ma yanzu yadda karatun university ya yi wahala, idan yaro an ga cewa yana da wani skills, kai ko da magana ce aka ga ya iya, a kai shi ya diploma a mass communication. Ko da bai samu aikin gwamnati ba, zai iya buɗe ƙila wata studio tashi daban wadda zai da generating ma kanshi kuɗi.
Haka yake.
Na ɗaya kenan. Kira na gwamnati, ni yanzu alal misali, kafin ma kiran, idan zaka bani minista na ilimi, duk makarantun secondary school da ke Najeriya, a kowace ƙaramar hukuma secondary school biyu zan bari, duk sauran kashe su zan yi in maida su vocational schools. Gwamnati ta canza tunani ganin cewa makarantun secondary school, a canza tunani yadda muke da commercial irin su mashin nan, wanda za ka ga duk ɗalibin da ya gama irin makarantun nan, sai ka same shi ya iya wani abu tun a secondary school.
Ina kamar irin gyaran wuta haka suke koyo.
Gyaran wuta. Yanzu shirin agile da ake, ɗaliban da ke wannan makarantar ta Mashi, duk kujerun da agile fa ke yi a Katsina, ɗaliban nan suke yin kujerun nan, kuma biyan su ake. To a maida makarantun nan su zama vocational school. Waɗanda za a je sauran makarantu su ne wanda za a je a yi graduating, wanda za a je su yi karatun likita, yan sciences ko bankers da sauransu. Amma a maida secondary school su zama vocational school, yadda ɗalibi zai taso da sanin makama aiki ta wani abu wanda zai bunƙasa rayuwar shi. So daga nan za ka ga da kanshi ɗalibi zai fahimci ina ma ne ya dosa a rayuwa. Amma yanzu sai mutum ya gama secondary school ɗin nan, wallahi tallahi bai san inda zai je ba. So wannan shine kira.
To masha Allah, muna godiya da kasance da mu a cikin shirinmu na Madubin Al'umma, kuma muna fata za mu sake samun lokacin ka nan gaba idan dama ta samu.
Insha Allah.
Insha Allah, muna godiya.
Na gode.
To madalla, iya abin da ya samu kenan a cikin wannan shirin namu. Muna da abubuwa da yawa da za mu yi tattaunawa, amma gaba insha Allah za mu samu lokaci domin ci gaba. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku da Project Blog da suke ɗaukar nauyin kawo muku wannan shirin, Ibrahim Idris da nake gabatarwa a koda yaushe nake cikin maku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.